Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku kwanan labarai daga wato zango na farko. Yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu tare da tattaunawa da bako, inda yanzu muke tare da Comrade Hassan Dangida, wanda yake shugaban kamfanin wato jaridar ta MAF, wato a mujallar ta MAF wanda ake wallafa ta a wato jihar Gombe ne ko a Kano ne, wanda wani ne sau ne cancanci.
Tana da ofis a Kano, tana da shi a Gombe.
Oh, to lalle dai kam, to masha Allah. To barka da shigowa, Comrade.
Yawwa, barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah, bari mu kalli wasu a jaridu wato guda biyu zuwa uku, kana mu je mu leƙa wani abun kuma daban. Na farko, a ita jiran ta Daily Trust ta wallafa wani labarin da yake cewa shi Atiku Abubakar da Peter Obi sun kare ɗaya da ake cewa akwai wani haɗaka tsakanin su ko kuma wata yarjejeniya na idan an kafa mulki ko kuma idan za a yi takara da dai makamantansu. Ana ta zargin waɗannan abubuwa tun bayo ba. Shin ya kake kallon haɗaka tsakanin Atiku da Peter Obi? Shin zai iya haifar da ɗa mai ido ko kuma zai iya yin tasiri?
To Malam Abdulfatah, idan ka duba shi Atiku Abubakar, har yanzu ina ganin cewa kamar bai shirya ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Abin da yasa na faɗa haka shine akwai wasu mutane waɗanda ba za ka yadda ka rasa su a siyasa ba, kamar yadda ake cewa ita siyasa ba ta da maki na dindindin, sannan ba ta da masoyi na dindindin. Idan ka duba a wancan lokacin, akwai wasu mutane da ya janyo su jikin shi, waɗanda wannan mutane ana kiransu da political irrelevant. Ba su da ko a jiha su, idan ka koma ka duba abin da suka yi, ba su da tasiri a kai, ba sa iya cin zaɓe da ƙuri'u masu nauyin gaske, maybe sai da 'yan ƙananun ƙuri'u wanda idan an zo za a iya wasu technicalities za su iya soke waɗannan ƙuri'un. Abin da nake nufi a nan shine shi ɗan siyasa abin da yake duba har kullum shine wane ne wanda zai kawo masa jama'a, wane ne wanda zai kawo mashi mutane. Dalili na yin wannan magana shine idan ka duba a baya baya, lokacin da aka taho za a yi takara a 2019, lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso yana jam'iyyar PDP, wani dalili yasa ya bar PDP. In ka lura, ai wasu mutane ne na kusa da Atiku suka tunzura shi Kwankwason har yasa ya bar party din, wanda irin su Kwankwaso ba za ka so ka rasa su a siyasa ba, domin ko ba dan komai ba, in ka duba garin da ya fito, ko da baya iya cin kowace jiha, idan ka duba jihar Kano tana da nauyin da za ta iya baka abin da za ka iya cin zaɓe da shi, misali ko da ku ƙarashe ne. Inda a ce Atiku ya shirya yana so ya takara shugaban ƙasan nan, waɗannan mutanen waɗanda suke kusa da shi, wanda suke raba shi da mutanen da za su iya kawo masa jama'a, bai kamata ya ci gaba da zama da su ba.
To amma ba ka ganin cewar kamar yadda wasu suke faɗa, su suka ci amanarsa suka tafi suka bar shi?
Ita siyasa dama haka take, kamar yadda suke faɗa, akwai wasu shika-shikanta da suke faɗa wanda ni hanyar zuban yadda da wannan shika-shikan ba. Suna cewa akwai ƙarya, akwai yaudara, akwai wane ne, akwai wane ne. In ka duba ko shi Atiku Abubakar lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa, ai yadda suka wanye da mai gidansa zaka duba, ba mamaki zunuban da ya aikata ne shi ma a baya da ake zargi ya sa yanzu Allah yake hukunta shi da irin waɗannan abubuwa, tunda akwai manya-manya abubuwa da suka faru wanda har yanzu 'yan Najeriya suna kallon cewa kamar ma shi shugabancin a wancan lokacin. So ba mamaki ta iya yiwuwa wannan abin da ya yi ne lokacin da yana mataimakin shugaban kasa, yanzu shi ma ya zo ya haɗu da shi irin wannan abubuwan da sauransu.
Amma dan gida, idan aka duba tafiyan, kusan wanda ka ambato kawai irin su Kwankwaso ka ambato a cikin waɗannan mutanen. Atiku Abubakar kusan a yanzu idan ka cire a arewacin Najeriya, dama shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari watakila su ne a gabansa zuwa yanzu dai wanda yake tsayayye dai a batun maganar takara, watakila ana ganin cewa zai iya yin tasiri, musamman idan tafiyan ma ta hada da Peter Obi, ana ganin cewa za su iya samun ƙuri'u, wato ruwan ƙuri'u.
Babban abin duba a nan shine a wace fati za a yi takarar. In dai har a PDP za a yi takarar nan.
Ba magana PDP ake ba, ana magana haɗaka ne.
Idan har haɗaka za a yi, to za mu iya kallon cewa shi Peter Obi, musamman mutanen ɓangaren sa, suna da kishin wato ainihin nasu. Inda a ce kamar yadda mutanen Obi suke da kishin nasu, mu ma yan arewa za mu yi kishin Atiku, za su iya cin zaɓe. Amma vote din idan ka duba zai zo ne daga ɓangaren inda Peter Obi din ya zo, domin har yanzu fa yan arewa, ina mai tabbatar maka da cewa, Abdul Fatah, ba su gaji da jam'iyyar APC a Najeriya.
Me yasa ka
Har yanzu suna son ta, tunda idan ka duba yanzu idan shugaban kasa zai je wani garin, zuwa za ana daddaga kwalaye, ana daddaga wasu abubuwa, ana cewa garin babu korafi. Kako idan har jiha irin ta Katsina wacce suke fama da insecurity, kullum ana kashe su, ana yi wa matansu fyaɗe, ana kama mazansu idan sun tafi wajen neman abinci, ana musu yankan rago, za su fito da irin wannan placard din suna cewa Katsina babu korafi, kai ka san har yanzu jam'iyyar APC za ta iya kafa gwamnatin ta
Amma dan gida, baka ganin cewa wannan shiryen al'amari ne za a iya ɗaukan nauyin wannan banga din a raba mutane 2,000, 3,000 su je su
Su mutanen Najeriya duk yunwar da aka sha.
Tun daga wancan lokacin shekara 2, wallahi Abdul Fatah, ba a taɓa shiga halin matsi da tashin hankali a Najeriya ba irin wannan lokacin da Tinubu yake mulkar Najeriya. Ni na san mutanen da da yawa da sun fi ƙarfin abincin da za su ci sau uku a rana, amma wallahi yanzu abinci sau ɗaya ake iya ba su masu ci, shi ma sai sun je sun yi maula. Amma wai irin waɗannan mutanen ne wai zaka ce an ɗauki ₦2,000 an ba su, wai kuma sun je suna irin wannan abubuwan. Shi yasa na ce maka shi ɗan Najeriya in dai har da kuɗi, wallahi tallahi babu abin da ba zai iya yi ba. Da ni ban yi ne yi ma magana jam'iyyar APC ba, saboda mu a matsayin mu na masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, duk wahalar da kanmu muke, mana bata kanmu lokaci. Duk abin da zaka faɗa dan ka wayarwa da talaka kai akan ya zaɓi mutumin da ya cancanta, wala kana gama surutun ka da ka tashi, so in Allah da zai canza shi kuma ra'ayinsa akan wanda yake so ya zaɓa.
Ko ma da wani ya zo dan da 'yan canjin sa.
Ko kuma wanda ya zo da 'yan canjin sa ya bashi. Sai yanzu in ka duba abin da ya faru a Katsina, abu ne wanda kawai abin takaici ne. Katsina nan fa tana ɗaya daga cikin garin da yake fama da matsalar tsaro. Kusan kullum sai ka ji an ce a Faskari ko a Kankara ko a ina ne an je an kashe mutum biyar, ko an je an yi wa wata fyaɗe, ko an taka wani a hanya an harbe shi, ko an karɓi kuɗin fansa. Amma wai wa'annan mutanen fa wai su ne yau suke fitowa wai suna ɗaga wai placard, wai suna cewa wai a garin nan nasu wai babu ƙorafi. Kaga irin wannan shine abin takaici da zai dinga karyar maka da gwiwa, ko ka zo kana so ka yi wani yunkuri domin ka wayarwa da talaka kai akan abin da zai zaba da kuma abin da yake ciki, sai ka ji gabaki ɗaya gwiwa ka ta karye. Saboda ba dan komai ba, kullun Abdul Fatah ana yin wannan bayanin, idan ma mu ba mu zo mun faɗa ba, kai ka san dai a Najeriya yanzu ba daidai take tafiya ba. Babu wani abu da yake tafiya a daidai a Najeriya yanzu sai agogo. Shi ma agogon wani lokaci batirin ana yin marasa kyau, idan ka sa ya kwana 2 zai tsaya. Domin ba don komai ba, ko kasuwa ka je yanzu yanzu da nake wannan hiran da kai, an jima ka koma sai kaga wani abu ya hauhawa. Ba ma wannan ba, babban abin da zai bata maka rai shine jami'an tsaron mu da ake kamawa ana musu kisan gilla, waɗanda su suke kula da rayuwar mu. Ta ya kake tsammanin cewa wanda yake da bindiga a hannunsa an kama shi an mai yankan rago, kai da ko reza baka tafiya da ita, ta kake tunanin cewa zaka iya escaping a wannan abun? Su waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa. Kaga idan ka ɗauki harkar Boko Haram ta dawo a Maiduguri, kamar da gwamnati ya faɗa ce ta dawo gadan gadan, za ka dawo kan harkar kidnappers, za ka dawo kan harkar yara masu kwacen waya. Yanzu yanzu kana tafiya a hanya, yaro zai zare maka wuka, idan baka ba shi wayan nan ba zai saka maka wannan wukar. Idan ka haɗu da yaron mara imani wanda ya shaye shaye ma, sai ya karɓi waya a hannunka, ya karɓi kuɗinka, sannan ya buga maka wukar. A Najeriya fa ake fama da irin waɗannan abubuwan. Kuma duk wannan abubuwan bai ishi talaka ya gane cewa yana da yadda zai iya zaɓar wanda ya cancanta ba, still kuma ya zo ya ci gaba da tallan wannan wanda yake gana mai wannan azabar. So waɗannan abubuwa ne gaskiya abin takaici, Malam Abdul Fatah.
Yau shekara ɗaya da ita wato Kotun Kolin Najeriya ta zartar da hukunci dangane da batun maganan cin gashin kan ƙananan hukumomi, amma har zuwa yanzu ba a fara aiwatar da waɗannan ababe ba. Ina gizo ke saka?
To gizo, wannan al'amari ne wanda zamu ce kamar shugaban kasa din shi gwamnoni ne suke iya juya shi, domin dalili shine a matsayinka na shugaban kasa, inda zaka iya sa dokar ta ɓaci a jihar Rivers haka kawai babu gaira babu dalili, Babu shawarar kowa, saboda kawai wani manufa naku na siyasa, ai ko zaka iya kikishe kasa, ka zo kai executive council meeting, ka zo kai council meeting da ake yi ɗin nan ko wanda yake yi da ministoci, ce ya zartar da wannan abun kuma yana so a yi shi with immediate effect.
babu shawaran kowa.
Amma in ka duba ciyamomin nan na local government, wallahi wahala suke sha, domin ciyamomi da yawa ba za ka gane cewa suna shan wahala ba sai kana mu'amala da su. Wasu da kuɗin aljihunsu suke ɗauka suna amfani, wasu kuma ɗan revenue ɗin da suke generating na local government ɗin da shi suke amfani wajen iya tafi kas da abubuwa. Wallahi Malam Abdul Fatah, ciyamomi sun fi 'yan majalisun tarayya da na jiha shan wahala akan al'ummarsu, domin ɗan majalisar tarayya idan ya bar constituency ɗinsa ya taho Abuja, zai iya yin wata 2 bai koma ba ko wata ɗaya, amma ciyaman kullum yana wannan sakatariya a zaune, yana karɓar ƙorafe-ƙorafen mutanensa waɗanda suke zuwa: an mun haihuwa, matata ba ta da lafiya, ɗana ba ya da lafiya, kuɗin makaranta, ni ma ba ni da lafiya. Duk abin da suka ɗauko wannan ciyaman ɗin suke ɗorawa. Amma shugaban ƙasa ya kamata ya duba ya kalli wannan al'amarin, domin waɗannan su ne grassroots politician. Sannan kuma gwamnoni suna da interest ɗinsu, ba mamaki suna kallon daga lokacin da aka fara tura wannan grant ɗin zuwa wato direct autonomy zuwa wannan local government ɗin, yan abubuwan da maybe suke amfana ba za su ci gaba da amfana da shi ba. So ni gaskiya wannan wa ina kallon laifin shugaban ƙasa a gefe guda a matsayinsa na wanda yake number one a Najeriya, zai iya zartar da duk hukuncin da ya ga zai iya zartarwa. Su kuma gwamnonin kamar baya so ya bata masa rai ne, ina ga shi yasa har yanzu abin yake ta jan kafa. Idan muka kuma kan maganar shari'a kuma a Najeriya, mun sani sanannen abu ne yanzu a Najeriya Mutum ne zai aikata laifi, an tabbatar da cewa ya aikata laifi, maimakon a yanke masa hukunci, wallahi ba za a yanke masa wannan hukuncin ba. Amma za a ga wanda ya saci akuya ko kuma idan aikata wani laifi zai iya zuwa prison ya je shekara 15. A Najeriya ake wannan abun. Shi yasa na taɓa ba da shawara, na ce ya kamata a ce, Malam Abdul Fatah, kafin mutum ya zama alkali a dan tura shi prison. A duk a cikin wannan karatun ne, kamar yadda zaka je kai service a makaranta ko a wata local government, ka dan je prison din yana ɗaya daga cikin aikin ka. Je kai sati ɗaya, ka je ka ga yadda mutane suke rayuwa. Na tabbata da alƙalin da ya je prison ya yi sati ɗaya je dawo, wallahi ba zai ƙara tura wani prison ba, in dai ba wani babban laifi mutum ya aikata ba, ko kisan kai ko raping, ko kuma misali mutum ya je ya aikata wani abu wanda ya aikata capital abun nan da za a masa capital punishment. Amma ka ga fa yanzu a Najeriya mutum akan ₦300 alƙali zai iya tura mutum prison ya je ya samu sati 3 yana watan trial. Irin waɗannan abubuwan dan su alƙalan ba san irin consequences da irin abubuwan da ake wahalar da mutane suke sha ba. Shi sa da mutum ya zo sai kawai a tura shi prison. Kuma wannan abin yana da alaka da 'yan sanda. 'Yan sandan Najeriya wasu daga cikinsu bara gurbu ne, ba su da kirki. Yanzu kawai zaka ga mutum harkar bashi ta haɗa ka da mutum, kun daɗe kuna sana'a da shi, amma daga lokacin da ɗan wani abu ya zo ya shiga tsakaninku, ya kai ka police station, aka samu wani IPO mara imani, zai iya rubuta maka breach of trust, ya ɗauko wasu abubuwa waɗanda suke ba su da alaƙa da wannan case ya rubuta. Shi kuma alƙali da an je an karanta masa, abin da zai kalla shine kawai, to bari a tura ka ka je ka dan zauna kafin a samu shaidun wannan abin da ka aikata. So gaskiya ni ina ganin cewa ya kamata a ce National Judicial Council ta zauna da alƙalai ta koyar da su. Ba muna ce musu ba su iya aiki ba, wasu daga cikinsu mutanen kirki ne, dattawa ne, mun sani cewa sun san daraja da kimar dan adam, amma wasu ba abin da suke kalla kawai irin bari in tura ka prison ɗin nan, ni kawai shine scorecard ina, idan na tura ka wannan ina ganin na yi delivery din abin da aka sa ni na wannan assignment din da aka bani.
Na'am, to amma shin kana ganin cewa za a iya kawo gyara a wannan ɓangaren sha'anin shari'a din, musamman ganin cewar kamar da ka faro ka buɗe jawabin naka da cewar wasu da yawa ana kai su gidajen yari ba tare da ma laifin da ya taka kara ya karya ba, wanda wasu abubuwa irin waɗannan bincike ne ma zai iya tabbatar da waɗannan abubuwa ɗin ƙwarai da gaske? Shin akwai ranar gyaran wannan abu?
To, da na cire rai da samun gyara a Najeriya, amma da yake ana yin addu'a, ka san babu abin da ya gagari Ubangiji. Amma da ni idan aka ce ma Najeriya za ta gyara, nakan ce gaskiya na fidda rai. Dalili shine mutane uku ne suke sa nake fidda rai da cewa Najeriya za ta gyaru. Na farko Nigerian Police, na farko su waɗannan alƙalan, sannan kuma na uku 'yan siyasa. Waɗannan mutanen su ne matsalan Najeriya. Yau inda waɗannan mutanen za su gyaru, ina mai tabbatar maka da cewa Najeriya za ta gyaru. Idan muka koma kan 'yan siyasa, mutane ne waɗanda 'yan cin hanci da rashawa, wasu daga cikin su waɗanda ba san darajar al'umma ba, waɗanda kawai su burin suka ɗauke suka ɗora su akan wannan kujerar. To in suka hau wannan kujerar, ba za su sake waiwaye ka ba sai lokacin da buƙata ta kara haɗa ka da su. A wannan lokacin za su zo su neme ka. Amma a cikinsu akwai mutanen kirki waɗanda suka san darajar ɗan adam, waɗanda suka iya mu'amala da mutane. Idan muka da maganar 'yan sanda, na san wani mutum a jihar Kano da yanzu yana da traveling agency, ya ci kuɗin mutane ya fi naira miliyan 500, amma kuma idan ya je ya ba da kuɗi za a iya sakin sa, yana nan yana yawo. Amma fa yau, Malam Abdul Fatah, da za a kama wanda ya saci akuya, sai an je an tura shi prison, ya je ya samu kamar sati 4 tukunna a ƙara da shi a yanke masa hukunci, ko kuma a tura shi ya gaba da watan trial. Na sani a Najeriya ake yin wannan abu, kuma a jihar Kano. Na san cewa akwai alƙalin da aka taɓa bani labari an je ya raba gado ya ranci kuɗin magadan. A Najeriya ake wannan abun.
Na zai ajiye musu ne ko kuma yaya ne?
Ya ranta yi Zai bai da ka gane.
zai jujjuya musu.
So a Najeriya ake yin wannan abun. So irin waɗannan abubuwa abun takaici ne, amma kuma dukkanin waɗannan mutane akwai mutanen kirki a cikin su, because akwai mutumin da in kai mu'amala da shi, wallahi sai ba za ka taɓa cewa wannan ɗan siyasa ba ne ba. Dan dai ba ma so mu kira suna, amma akwai cewa wannan wata local government da ne mu'amala da shi kwana kwanan nan. Amma ni wannan mutumin na zama da shi, na tambaye shi, na shigan kai daɗi, wannan shine lokacin da ka fara yin siyasa ko ka daɗe? Ya ce ya fi shekara 30 yana siyasa. Na ce amma ya na ga halayenka sun bambanta da mutane? Ya ce shi kawai haka Allah ya halicce shi, yana kallon cewa dole sai ya haka ne, wata rana Allah zai iya tambayarsa akan wannan haƙƙin da aka ɗora masa.
Allah sarki.
Wannan wani ciyaman ne na wata local government a Gombe. So na yi mu'amala da shi, kuma zaka ga wasu daga cikin su, wallahi tallahi, idan Allah ya haɗa ka mu'amala da su, sai ka ce waɗannan ba san ma darajar ɗan adam ba, because ba don komai ba, mutum ne zaka zo kana mu'amala da shi, amma yana ma kallon kai ba komai ba ne ba, saboda yana kallon ya dan hau wani matsayi na dan wani lokaci wanda dan kankanin lokaci zai sauka daga wannan. So sannan idan muka koma kamar yadda na faɗa din ɓangaren 'yan sanda, su kuma burinsu kawai a kai ka police station, ka zo kana da wani case, su sun samu nama, a nan ne za su wasa wukakensu.
To amma an ce beli free ne.
Eh, suna karɓar kuɗin belin ai.
Suna karɓa, tunda har yanka ma za a ce ka bada 20 ko 30 ko 50, suna karɓa kuɗin beli.
To amma shin wannan ɗin doka ne?
Eh, to ita Nigerian Police ta ce wai Nigerian Police Force ta ce kuɗin beli free ne, amma kuma har yanzu an san suna karɓa ɗin, tunda idan ka je ma, misali, akwai wata hukuma da suke da ita, Police Service Commission, ko can ka je ka kai korafin ma, kafin a ɗaukan maka mataki sai a ɗauki lokaci mai tsawo. Abin da ya sa kaga ina magana police, police fa su ne gadon bayan al'umma, domin kowace unguwa ka je, kowane yanki, zaka samu police division wanda su suke kula da wannan yankin. So yau idan ba su zama masu riƙon amana da gaskiya ba, ta kake tunanin mutanen yankin nan za su ji daɗi har su sake da su? Yanzu fa tsakanin police da mutane fa an zama fa ana kamar Annabi Musa da Haruna ne fa. Wanda su ya kamata a ce an ce dan sanda abokin kowa ne, suna da alaka sosai da mutane ta yadda za su yi mu'amala da su. Amma wallahi ba za ka tabbatar cewa akwai bara gurbi a cikin police ba sai case ya haɗa ka da su ko kai aka kai ma. Misali, ana dan banka bashi na 30,000 ko 50, a nan ne za ka gane cewa lalle lalle wa Allah ya kawo ka inda za a wannan, domin ko da ka sauke wannan kuɗin, kafin wanda ka biya ya bar wurin, wallahi sai ka biya. Mu muna zuwa police station muna ganin irin waɗannan abubuwan. Shi yasa mutane wani lokaci da suke zagin EFCC suna bani mamaki. Wallahi Malam Abdul Fatah, wani lokacin da akai ka kara police station kwara kai ka EFCC. Domin EFCC mutanen da ba su taba zuwa ba ne suka ga yadda ake mu'amala da wajen, suke tunanin mutanen banza ne. Mutane ne wanda ba za su yi maka irin abun police station ba. Na farko, ba za su ce to yanzu ana banka 500,000 ba, a ka ba da 400,000 yanzu ka tafi. Plea bargain suke cewa abun. Za su ce ma ka faɗi lokacin da kake ganin za ka iya kawowa. Idan ka faɗi lokacin da ka iya kawowa, in ma lokacin ya zo kai disappointing, za su iya ƙara baka wani lokacin. Sannan kuma ba wai za su ce a ka ɗauko wanda zai belin ka a ba su kuɗin beli ba, za su yadda ka tafi ma.
Su EFCC?
Eh, akwai abin da suke ce mai temporary bail. Ni na gani ranar na je ziyara, na ga wani abu temporary bail suke, za su baka ka tafi, gobe ka zo da wanda zai karɓi belin ka. So amma mutane saboda suna kallon EFCC a 'yan siyasa suna cin mugayen kuɗaɗe, ba sa kama su su rufe, shi sa suke kallon kamar zai a me ake cewa compromised, wanda kuma mu duk abin da zaka ka fara zuwa ka tabbatar da abu kafin ka zo ka yanka hukunci a kansa. So ba muna kare EFCC bane ko muna bata Nigerian Police. Duk wanda ya daidai a layin aikinsa, idan muka zo za mu yabe shi. Duk wanda ya kuma ba daidai muka zo za mu faɗa, domin masu wayewa da al'umma kai ne. Yanzu na nake baka labarin wani ciyaman wanda nake ganin yayi mu'amala da ni mai kyau, wanda kuma na faɗi 'yan siyasa akwai marasa kirki. So kaga dole a cikin abubuwan sai kai balance, sai kai balance report. Ba zai yi ka zo kai ta ɓata mutum ɗaya ba, sannan kuma ka kasa faɗa kirkin wani daga cikin su.
Lalle, ƙwarai da gaske. To amma shin idan ka duba su ma 'yan jaridu, wata rana ana ganin cewar akwai labaran da baya iya isa wajen al'umma, ana ganin cewar yanzu kusan 'yan siyasa ma suna amfani da wasu daga cikinsu.
To ka san
In kai maganar ɗan sanda, dole a yi maganar ɗan jarida.
ka san Mu kan mu ma din akwai wasu daga cikin waɗanda bara gurbu ne, ba aikin suke yi ba.
Na wataƙila ma ba shi suka karanta
kuma ba ma shi suka karanta ba. Ni da abin da na fahimta da ɗan jarida, in dai a makaranta ka je aka koya maka shi, so akwai wasu abubuwa da kake iya koya, Transparency, accountability da wasu abubuwa ta yadda zaka iya tafi kas da mutumin da Allah ya haɗa ka mu'amala da shi.
Wasu ladduba da tarbiyya.
Shi ɗan jarida wato wani mutum ne a cikin al'umma wanda ake kira voice of the voiceless. In dai haka yadda ka zama voice of the voiceless, to ba za ka yi cin hanci ba, ba za ka yi cin amana ba, sannan kuma babu yadda za ka yi rashawa. Galibi waɗannan 'yan online radio, TV ɗin ne wanda kawai mutum ya ga yana da tarin mabiya a Facebook, yana da likers, kawai sai ce to bari je creating page, ya ɗan ƙirƙiri wata online TV wacce yake ganin cewa in yana da mutane followers za a san shi. So irin su ne waɗannan mutanen waɗanda suka iya yin wayannan. Za ka ga akwai wasu abubuwa da na samu labari kwanakin baya, sai ka ga mutum ya aikata wani abu wanda ya kamata ka sanarwa da mutane, amma da ka je ka haɗu da mutumin ya baka kuɗi, shikenan, sai ka gumda bakinka. Amma inda a makaranta ka je ka koyi wannan, kuma kana da rijista, wato da maybe kana cikin Nigerian Union of Journalists, Ƙungiyar 'yan jaridu, babu yadda za ka yi wani abu, domin idan ta samu labarin ka aikata wannan, to za ta hukunta ka.
Ƙungiyar 'yan jaridu. Za ta Kwarai da gaske.
So galibi, Malam Abdul Fatawa, inda suke yin waɗannan abubuwan gaskiya ba 'yan jarida bane ba. Muna so mutane su gane akwai fa 'yan jarida, akwai 'yan social media. Ba yadda za a yi mutum kawai dan ya zo ya zama blogger ko ya zama influencer a Facebook ko a YouTube ko a Instagram ka dinga kiran shi da ɗan jarida. Ɗan jarida shine wanda yake da rijista. In ka je yanzu Nigerian Union of Journalists, akwai sunansa a cikin wannan rajista, shine ɗan jarida. Kuma mu ma a ƙungiyar akwai Nigerian Guild of Editors, waɗanda su ma suna da wannan ƙungiyar tasu. Sannan akwai irin su SOMP, Society of Broadcasters Association. Irin wannan ƙungiyoyin duk sai kana cikin su zamu tabbatar da cewa kai ɗan jarida ne. Amma baka cikin ko ɗaya, kana zuwa Facebook kawai, kana dan online TV ɗinka ko waye waye, kana Kana tara likers da followers da waiwai, ba za ka zo ka dinga kiran ka ɗan jarida mai yadda da wannan ba. So akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda sai kana cikin su za mu yadda da cewa kai ɗan jarida ne.
To amma ta ina za a kawo, wato ka tun da ka yi magana shi social media, shafukan sada zumunta na zamani, ta yaya za a kawo gyara domin ganin cewar a bar 'yan jarida su yi aikin su yadda ya kamata?
Wannan aikin Ministry of Information and Communication Technology ne, idan ban manta ba, da kuma su sister agencies ɗin kamar irin su NBC da irin su NAN da irin su NUG ɗin. Su ya kamata a ce sun shiga sun yi waɗannan abubuwan, domin idan ka duba yanzu kowa faɗan jarida ne, wanda kamar yadda na gaya maka a baya, wanda ya zama bloggers ko ya zama influencer, so shi ma kiran kansa yake yi dan jarida. Ni abin da nake kalla shine kamata a ce ministan yaɗa labarai na Najeriya wa'annan online TVs da mu ma muna da su duka, amma mun san hanyar da muka bi muka same su. Kamata a ce wannan online TV, radio din a zaunar da su, a yi masu rajista, waɗanda suke founder ɗinsu ko shugabanninsu, amma gane cewa ko da baka karatun jarida ba, za ka iya zama ɗan jarida inda ka san ethics ɗin, ka san rules and regulation ɗin. So a zaunar da su a gane cewa sun san dokokin aikin jaridan ma, sun san wace hanya za ka bi da in kai spreading wani abu zai iya tayar da hankalin al'umma, sun san wace hanya za su yi avoiding hate speech da irin wannan fake news din da ake spreading. Idan sun yi, sai a musu rajista, a ba su dama su ci gaba da zama 'yan jaridar su, tunda da hanya ce ta nema. Amma ba yadda za a ce shi minista kullum a matsayinsa na ministan da yake yada labarai kawai gwamnati zai iya karewa, ba zai iya fitowa ya yi waɗannan abubuwan. Su ma suna lalata al'umma. Na tabbata da cewa da minista yana yin aikinsa yadda ya kamata, ba mu ce baya yi ba, amma da yana yin aikin yadda ya kamata, akwai abubuwan da ko a TikTok ba za a bari ana yin su a Najeriya ba. In ka duba, Najeriya ce kaɗai fa za ka ga mutum ya zo tsirara yana yin live video yana faɗin abin wannan. Kuma wannan haƙƙin Ministry of Information ne and Orientation ne da sauran su, ya kamata su duba su dinga tace irin waɗannan abubuwan da ake domin hanawa. So ni ina ganin gaskiya shawarar da zan ba da shi ne ya kamata duk irin waɗannan da suke kiran kansu 'yan jarida din da sauransu, ba hana su za a yi ba, a ɗauko su a janyo su jiki. In ma makarantar za a saka su je su koyo, a tura su. Akwai training course da ake zuwa ana yi a wata makaranta a Lagos, idan ban manta ba, ina ga kamar National Academy for Journalism ne. Za a iya tura su je su samu certificate, su san menene rules and regulation da ethics din da objectives na abubuwan, a zuwa dora su akan layi su ci gaba da irin waɗannan abubuwan. Ni na ga wannan shine shawara ta.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka da kuma shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna da muke kasancewa tare da wato Comrade Hassan Dan Gida, wanda yake shugaban kamfanin jaridar wato mujallar nan ta FAB. A daidai lokaci za mu dan je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya.
Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna take kasancewa. A kam lokacin naku ne, tare da fatan za ku shigo don ba da ta gudumar. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku. A comrade, barkamu da dawowa.
Barka da malam.
To ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barkan ka.
Fatan alheri tare da bakonka, barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Muna amsawa duka.
Kuna tare da Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na gudumar ka a cikin shirin.
Yawa, gudun mata ni dai a taƙaice lallai 'yan siyasan mu yanzu dai gaskiya ba kishin al'umma su ba, ba siyasa ta aƙida, suna siyasa ce ta buƙatar su. Duba ga cewar ka ga mu, musamman mu na yankin mu na nan jihar Katsina. To an ce wai ainihin su gadigan jam'iyyar APC ɗin nan sun ce ai an ba shugaban kasa tikitin kawai ya zarce ga baki ɗaya. Muna fama da azaba a jihar Katsina nan fiye da duk baka tunani. Kullum ina ƙara gaya maka, in ka cire jihar Zamfara, ina jin ba wanda ba in ka jihar Katsina ƙalubale a yanzu na kowane fuskoki da ke tunani. In ka je asibitoci ba magani, ka bi hanyoyin mu ta lalace, ga ƙananan hukumomin guda 34, ba inda zaka je baka iske yan gudun hijira ba. To amma haɗakar gwamnoni sun ce ai sun lamince domin ƙasar Ahmed Bola Tinubu ya wuce. To amma mu 'yan jihar Katsina mu ba da yawan baki ba. Kuma ina ƙara kira ga cewar fadar shugaban ƙasa cewar in dai har ba an taimake mu ba akan a cikin irin bala'i da suka shiga ciki, ina mai tabbatar maka ba za mu zaɓi shugaban ƙasa ba kuma ba za mu yi shi ba. Saboda haka gwamna bai da tilas ɗin da zai tilasta mu cewa sai mun zaɓi Bola Ahmed Tinubu. In dai har ba a zo an kyauta mutanen Najeriya ba, an saka su cikin bala'in da suke fama da shi. Allah ubangijin mu Allah ya kawo mana shugabanni wanda za su taimake mu da samun zaman lafiya, su kyauta mana al'amuran mu. Tashi lafiya daga Habu Usman.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Fatan kun tashi lafiya, kana magana da Sule.
Menene gudumar ka cikin shirin?
Da gudunmuwa ta kamar yadda abu na yadda yan siyasa suke koyon jam'iyyu da kuma magana cewa wato gwamnati sun sa shi masu ƙasa na ya wuce shugabancin ƙasa na karo na biyu. To mu in ka duba, musamman mu da muka fito a arewacin Najeriya a lokutan mu, wannan umarni da suka bayar ba da yawo suka yi ba, kuma mu da muke zaɓe da izinin Allah, tunda dai wannan jam'iyyar wannan yan siyasa sun ci amanan mu, ba su tsaya sun ka kula da matsalar ta dame mu ba. Yan majalisun mu in ka duba, duk motion ɗin da zai kawo da zaman lafiya da wahala sun tashi sun tantance wannan motion, an tabbatar da a cikin da shi. Yanzu magana da nake maka, a garin mu na Dumfawa wasu an ɗauki ba su 20 da wani abu suna can cikin daji a yan bindiga. To mu da muke cikin wannan bala'i kuma mu ne har za a fito ana faɗa ma abubuwan da za a samu wani ko an za a yi ma wani a zaɓe shi. Mu wanda yake so a zaɓe shi ya tsaya mana abin da ya kamata ya fitar da mu daga wannan bala'i da muke na rashin tsaro da na rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. Arewacin Najeriya muna da rashin matsalar rashin tsaro, ga talauci, ga jahilcin 'ya'yanmu, amma ba abin da ake yi na a raba mana wannan matsaloli to magana a kawo mana siyasa. To don haka mu ba shi faɗa mana ba wanda ko an sa halima shugaban ƙasa ko ba a sa halime ba, wallahi mu za mu yi amfani da ƙuri'un mu ga wanda ya dace mu cewa mai ƙuri'a wanda muka gudanci ya fitar da mu daga wannan bala'i. Fata na Allah ya zama mana da kasan mu lafiya, mu tashi lafiya daga sulhu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Ala Abdul Fata, barka da warhaka. Babban bako, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
SMB, barka da shigowa. Amin ya Allah.
Ko shakka babu, Allah ya saka ma da alkhairi. Abdul Fata, barin tafi gaba ta ƙarshe da yake ƙarshe ƙarshe na samu jawabin babban bako, kuma wallahi ya so samu inda yake mun kaikayi, musamman a ɓangaren wato harkar jarida da harkar 'yan sanda da harkar wato shari'a ɗin nan. Ka san in baka manta ba, a wannan platform din naku, lokacin da ake maganar ministoci, aka ce wa economic abin nan, finance minister, coordinating minister. Na yi ƙalubale nake cewar ya kamata a ce minister of information a shi ma ya zama coordinating minister of information and technology da sauransu. Ka san dalili, Abdul Fata?
A'a.
Wato yanzu bari ba mu kafin tafi kan dalilin.
Yanzu idan ka tashi kana da agencies da institution, ma'ana cibiyoyi da aka ɗaura musu alhakin su kula da kaza, su yi kaza da sauransu. Yanzu kaddara idan ka tashi neman yin passport, wai a matsayin ka na ɗan Najeriya, wai sai ka nemi wai wa ya san wani a ofishin yin passport. Ban sani ba ko ka gane karatun.
Na fahimta.
Yau haka idan al'amari ya shafe ka kai da hukumar jami'an tsaro, wai sai ka nemi wa ya san wani a wannan hukumar. To kenan kaga akwai buƙatar awareness. Awareness nan kuma ya rataya a wuyan agency guda biyar. A misali, Nigerian Television Authority, News Agency of Nigeria, Voice of Nigeria, National Orientation Agency, wa'innan da kuma Federal Radio Corporation of Nigeria. Wa'innan wato cibiyoyi ne na gwamnati wanda yake ayyukansu shi ne su communicating da al'umma akan al'amuran da suka shafi mahukunta. To kaga akwai ƙarancin, wato akwai gibi na sadarwa tsakanin al'umma da ake mulka da kuma masu mulki, wanda kuma ma damar ba a cike wannan gibin ba, za a ci gaba da tafiya ne kamar ka hau keke ne a cikin sahara ka kuma fara tukin tsaye. To ina za ka je? Duk wanda ya hau keke a cikin sahara ya fara tukin tsaye, ina zai je? So shi yasa zaka ga yanzu akwai wanda ake cewa citizen journalism. Da zarar kana da smartphone, kana da followers, shikenan kawai ka zama ɗan jarida. Wanda ya shiga aji ya yi shekara 6, ya yi shekara 4, ya duk sun tashi a banza. So wa'innan abubuwa za a iya regulating ɗinsu idan an so, kamar yadda babban bako ya faɗa. Amma ma damar ba a yi regulating ɗinsu ba, ina tabbatar maka da cewar haka za mu ci gaba da tafiya, Bilfata. Yanzu ina tasirin talaka da yake ganin cewar ba shi da inda ya fi ɓangaren shari'a? Ina tasirin talaka da yake ganin cewar ba shi da inda zai je a share mishi hawaye da ya wuce ɓangaren shari'a? To yau ta kai ta kawo, kamar yadda ya magana plea bargain. Ai plea bargain a ƙasa aka a dokar a ƙasa kamar ma sun sa shi ko doka ne ko ya ne oho. Wai mutum ya wawushi asusun ƙasa kamar misali kamar miliyan 100, wai sai a ce dan aka karɓi kuɗin ya kawo miliyan 60 misali. Sannan kuma wanda yake da matsala ta 100,000, 150,000, shi kenan sai a je a ajiye shi wajen trial har shekara 2, shekara 3. So akwai dole sai an yi justify, an daidaita al'amuran ƙasar nan. Magana ta gaskiya, ba muna sukar gwamnati ba ne ba, kuma muna cewa gwamnati ba ta iya ba ne, amma dai mu sani gina ƙasa ka ba a so a yi dokar da zai zama cewar 'yan ƙasa ba sa binta. Yanzu idan ba haka ba, me yasa 'yan majalisa suke hankoran ganin wai an yi dokar da zaɓe zai zama tilas akan wanda ya kai shekara 18? Shi ne abin da ya kamata su yi. To shi kenan, su yi dokar. In sun yi dokar a ƙibinta, me fa'idarta? So su kalli menene ya kamata su yi na ƙasa, na gina ƙasa. Ba ma respecting ɗin cibiyoyin da muke da su. Lokacin da muka fara respecting ɗin institution, lokacin ne za mu ɗauki wato ɗan ba na gina ƙasa. Gina ƙasa ya rataya a wuyan kowa. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya da babban bako gida lafiya. Allah kuma ya buɗe kirazan shugabannin mu su dinga jin irin sakonnin da ake gaya musu. Shuka ba kiyayya ba ce, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Na gode, SMD daga jihar Kano.
Muna godiya, SMD. Yau an bar Lagos kenan.
SMD ne?
Eh, SMD ne. Yau an bar Lagos an koma Kano. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu, wato shirin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Akwai wasu dan mintuna da ya rage mana kafin mu karkare shirin. Gani mai kira kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan haka yake. A ga lambar wayannan, kuna iya turo sakonninku ko kuma ku kira mu kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da irin labaran da muka karanto, kana shi kuma da ya mana wato fashin baki a kansu. To ga dai sakonnin nan suna ta shigowa, kuma ga kiraye kirayen ku suna ta shigowa. To kuma da ka dai ji wasu daga cikin kiraye kira daga sassa daban-daban, me za ka iya cewa?
Abin da zan ɗauka shine abin da SMD ya faɗa na ƙarshe, maganar wai majalisar dokoki ko ta wakilai ta tarayyar Najeriya za su yi doka akan masu shekara 18 dole sai sun yi zaɓe. So ni abin da nake kallo, wannan gazawa ce ta shugabanni. A ƙasar da aka ci gaba, ai ba sai aka roƙe ka ba ma za ka zo ka yi zaɓe. Kai da kanka za ka fito ka zaɓi abin da kake so, kake ganin zai iya kawo maka mafita.
Ko kuma zai iya baka abin da kake so. Su da kansu 'yan majalisar sun san abin da suke yi ai ba daidai ba ne, shi yasa suke ganin to ba za a yi doka wanda za a tilasta wa mutum dole sai ya zo ya yi wannan zaɓen, domin suna da tabbacin cewa kaso 50, kaso 100 na cikin mutanen da suka zaɓe su a 2023, to yanzu kaso 40 za a iya samu duk sun rasa wannan 60 din. Wannan shine dalilin. Su da kansu fa sun san cewa abin da suke yi din ba daidai ba ne ba. Mun sani cewa akwai 'yan majalisu da yawa waɗanda suke karɓar kuɗaɗe da sunan za a je a constituency project, kuma ba sa yi. Idan suka tafi ma ba za ka sake ganin su ba. Idan yanzu a matsayin mu na 'yan jarida za mu tafi mu je mu yi investigative journalism, mu shiga majalisar tarayya ta Najeriya, wallahi za ka je ka gano mutumin da tun da ya zama dan majalisa a shekara 10 bai taɓa kai motion sau biyu ba ko sau uku. Kawai babban burin sai ya je ya zauna. Wani ma baya zuwa sitting din ai. Akwai wanda za ka ga ai ana hasko, akwai wanda za ka ga tun da ake yin majalisar bai fi a wata ya zo sau biyu ba in ba su tafi hutu ba. Galibi suna China, suna America, suna Dubai, suna investment din business ɗinsu. Wasu kuma suna auren jajayen mata, suna tafiya gida su je su zauna, sai dai su kalli labarai kawai. Irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda idan ana faɗa sai ka dinga ganin wai yaushe Najeriya za ta samu ci gaba. Shi faɗan majalisa da ka zaɓe shi, ba fa ka zaɓe shi ba ne idan ya zo ya raba ma babur, ko dan in matarka ta haihu ya siya maka ragon suna, ko kuma a kawai idan baka da kuɗi kai masa text ya turo maka abin da za ka kashe. Ba don wannan ka zaɓi dan majalisa ba. Ka zaɓe shi ne domin ya je ya kai maka wani ƙuduri na wani abubuwa da ka rasa. Kamar yanzu da aka sa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, to ni ina ganin Tinubu, inda a ce ya shirya gyaran Najeriya ko kuma yana tausayin talakawa, abin da ya kamata ya fara yi shine yanzu ana cikin halin yunwa. Kowa ya san a Najeriya yanzu ana yunwa, masu kuɗin su ma kuka suke yi. Sai ce to ya saka dokar ta ɓaci akan kayan masarufi, duk wani ɗan kasuwa an daidaita buhun shinkafa ya koma 30,000, in ka saida fiye da haka za a je a rufe kamfanin ka. Abin da ya kamata ya yi kenan. Ko kuma a ce shikenan, kamfanin MTN da na Airtel da YY da suka sa harajin data yayi tsada da yawa, a ce an maida data ₦120, idan ta wuce haka za mu rufe kamfanin ka. Abin da ake yi kenan. Wasu shugabannin waɗanda suka shiga gyaran ƙasashen su, abin da suke yi kenan a ƙasashen su. Amma shi sai ka rasa ina ya sa gaba. Kullum zai ɗau jirgi ya tafi Paris, ya tafi Italy, ya tafi Dubai, ya tafi Ingila, yana ta yawace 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 yawacen da ba zai amfana wa da Najeriya komai ba.
Ba gani yana tafiya nemo masu zuba hannun jari ne.
To hannun jarin idan an zuba shi, amfanin me yake yi da Najeriya? Ba abin da yake amfana da shi banda tsadar rayuwa. Mutane ne suka zo, wasu suka kafa sansani a Najeriya waɗanda suke yin business ɗinsu, wanda kuma suke kuntatawa 'yan cikin ƙasar. Abin zai dinga baka mamaki idan kana ganin wasu ƙasashen wanda suka fi ƙarfin abubuwan da za su ci, amma kai Najeriya da take da ƙasashen noma wanda zaka iya noma abincin da zaka iya ba wata ƙasa, amma kuma wai ana yin yunwa a ƙasar. Shi ne abin da zai dinga baka mamaki.
Na'am, to wannan haka yake. A da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya, musamman mahukunta?
Ni abin da nake so zan yi kira ne ga gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Mutane da yawa suna yaban cewa kai mutumin kirki ne, kuma ni ma na shaida tunda na yi mu'amala da kai. Amma abin da nake so in yi kira anan shine jihar Kano ta lalace da yara masu kwacen waya. Ko shekaran jiya kare ya kashe ragon layya. Abin da ake nufi da kare ya kashe ragon layya, akwai wani yaro wanda malamin makaranta ne, ya gama digiri akan harkar computer science, amma da gama shi duka bai wata 2 aka samu wasu yara ana yin kilisa a daidai gidan sarki, hold up ya ɗan riƙe wajen, suka zo suka buga masa wuƙa ya mutu har ya suka ƙwace masa waya. Ni na ganin mai girma gwamna akwai rawar da zaka iya takawa irin waɗannan al'amura da suke faruwa. Mun sha ba da shawara, tunda 'yan sanda ba sa bin umarninka, ka ƙirƙiri jami'an tsaro na cikin gida waɗanda za a koyar da su wani training wanda za a ba su horo na musamman da za su dinga gadin mutane. Tunda ba dan kuma wannan abin da ake yi din abin takaici ne. Ba yadda za a yi mutumin da zai amfanar da mutane a cikin al'umma, wani yaro wanda baya da tarbiyya, wanda useless ne, ba zai amfanar da mutane, zai dinga kashe mutane. Za ka gani idan Abdullahi Haruna Kiyawa yana hira da mutane, yara, za ga yara ne waɗanda ba san ciwon kansu ba. Yaro ne wanda ba zai ma iya kaiwa baba sanika ba, amma kuma zai zo ya kashe wanda yake amfanar da al'umma. So ni kiran da nake ga mai girma gwamnan jihar Kano, kai mutum ne mai tausayi kuma mutumin kirki ne kai. Ni na shaida, ba wai ina faɗa ba ne dan ka ai tunanin cewa ina so ya bani makami, na taɓa yin makamin ai, amma da ina faɗa ne saboda mutane su gane cewa idan mutum ya abin kirki za mu zo mu faɗa, idan mutum ya aka haka dole za mu zo mu faɗa. So a matsayinka na mutum mai tausayi wanda kake da kirki, kake da jin kai na al'umma, ya kamata ka gane cewa waɗannan rayukan da ake kashe akwai randa sai Allah ya tambaye ka. An kashe wane kaza, wane kaza a wuri kaza, a matsayinka na lokacin da kana gwamna, kana shugaba da muka baka, wani irin mataki ka ɗauka kafin wannan abin ya faru? So ni kira da nake ga mai girma gwamnan Kano, ya kamata a duba irin waɗannan yara suna kashe mutane a banza a wofi akan waya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu dasa ana a saboda hali na lokaci. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe da Allah kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa.
Sunana Abdul Fatah Hassan na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Comrade wato a Hassan Dan Gida, wanda yake shine shugaban kamfanin jaridar ta wato a wato magazi wato a ita mujallar ta Fab.
MAF.
Ok, MAF da dai sauransu. To kuna iya bibiyan ta domin ku je ku ga yadda suke rubuce-rubuce su da dai sauransu. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku a sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.
Alaikum.